Gaskiya mutum shi adalci.
To shi abba.
Mutum shi adalci.
Shi abba.
To adalci na a yi shi.
Wallahi malami, shi abba bun zan magana daga babu shi.
To daga yanzu Saurara, daga yanzu tana yiwa da lalabe ne cikin duhu. Yanzu adalci a yi shi tar da tar. Kuma biyayya ga mahukunta a yi ta.
To yanzu da za a yi ne.
Ba ta yiwa mutum na sarkin garinka ka gane ka kaɗa kai.
To wajibi dole na. Ba ta yi.
Ko ka ce wancan sai na riga Allah gare.
Ba ta yi, duk ba ya ka aza yau.
Ba ta yiwa haka.
Amma bisa ga hukuncin adalci babu shi.
Ba ta yiwa. Ana ba ta yiwa. Duk wanda adda dukiyar shi ya arna dukiyar shi. Shekara bana kun gani Allah ya muna kyautar shi.
Allah ya kyauta.
Allah ya muna kyauta ga abinci na dabbobi, ga abinci na mutane. Sai fata Allah Ubangiji shi kare muna, Allah Ubangiji ya sa mu ci.
Insha
Yanzu shugaban Elevage ya ba ku kasayin da abin da hutar daji tallaku, cawa da tallaku. Kuma duka wannan laihin mutane ne.
Sosai ma.
Ana iya kiyaye shi. In babu cawa akwai dabba?
Babu.
In babu dabba akwai makiyayi?
Babu.
To kyautan nan da Allah ya muna, mu riƙe shi gangan gangan gangan, kamar ka ba yaro dala sai shi riƙe. To haka nan ne ya kamata mu riƙe kyautar da Ubangiji ya yi mana.
Bai ma suke yadda.
Haka ne ya kamata a yi. Kenan in dai har mutum zaman lahiya ya kasanyi, haka ne za a yi. Idan ka yi abin da doka bata ce ba, kenan ka hau kujerar naƙi.
Ƙwarai.
Ka hau kujerar naƙi. Kuma ina tamaha a nan dai duniya babu wanda ya sai ya ce ma doka ya hau bisa kujerar naƙi. Nan dai duniya.
Babu shi.
In ka ƙi, ita ma doka ta sai da za ta yi maka.
Ƙwarai.
Ba cikin ta kyamance ka ba, a'a. Duk wanda ai babu wanda aka kyama. Tahiyar ta soji babu wanda take cewa ta kyama, a'a. Duka kowa da kowa wurin ta ɗai ne, guda ne. Babu cewa hihi ko bisa wannan ko bisa wannan, a'a. Kowa duk ɗan ƙasa matsayin shi guda ga ikon soja. Kowa babu ta ce wanga ta kaso, wanga abba ta so, babu ta ce wanga an namu, wanga abba namu. Babu shi cikin aƙidar soji. A karatun soji ba a karanci wannan ba, ba a karanci wannan ba. Da a misali duka kowa an san yanayi, kowa da kowa duk ɗan ƙasa shi na bauta ma ƙasar shi daidai gwargwado ga abin da ya iya, babu wanda a baya.
Babu shi kam.
Kamar yadda shabe muku zance, kwamandan na escadron ya ce in an ga wani abu ba sai a ce sai jami'in tsaro ba, kowa da kowa shana ka tashi gudunmuwa. Yadda kowa ka tashi gudunmuwa, haka kowa shi kaɗai wurin gwamnati, babu wani hihiko. Mace ne, namiji ne, babu wani hihiko. Zan komo kuma bisa zancen gidauniya ta tarbacen da aka yi na taimaka ma ƙasa. Nan garin Nijar kowa ya yi.
Kwarai ko.
Komin ɗan Azai ta yi, nan garin Mayata ya yi, ko ina ya yi.
Har ƙauyuka, har ƙauyuka, har gadaji.
An haɗa, an zo ko ina an yi.
Ko ina.
Ina an yi.
Abinda mutum ya iya shine zai.
Sosai.
Dala 5 ne, dala 10 ne, abinda bai hekarin ka ba shine za ka maka ka gani ka taimaka ma ƙasar. Cikin wannan taimako na gidauniya taimakon ƙasa, sai aka zo jami'an tsaro abinda an ka sai musu station station 160. 160 an ka sai. Ina tamar jama'a ko bunsuru 160 an ka sai, an kashe kuɗi.
Kwarai. Ƙa'ida. Kwarai.
An kashe kuɗi. Kuma ba abin kowa ba ne, naku ne.
Na 'yan ƙasa ne.
Abin da kun ka hidda kun ka ba da.
Shi ne an kama muku.
Kalilan nan da kun ka bada shi ne. Aka zo aka sai manyan tireloli wanda za aiki na gandari gandari. Yalla in wani bai gani a tele ba, yalla ya ji a radio. Gandari gandari yana nan ana ta yi cikin ƙasa. Domin mi? Domin mu samu abincin bakinmu, mu iya kore mu bakinmu kuda. Dan shi ne muka yin wannan. Dan shi ne muka bi ɗan mutuncinmu. Mutuncinmu ne muka nema. Shi ne waɗansu suka ce wurta gaiwa ne mu mu nemi mutunci. Mu nemi inci kuma da yarda Allah. In Allah ya duniya dan manzo za mu
Dan ta mayi.
Dan shi ne wannan waɗanda mun ka kora muka ce su bar muna ƙasarmu, suka ce mu ma ba za mu zama na lahiya ba tunda ba su Allah ba. Danniya danniya abinda sun kai mana, zan ɗauka muku ɗan misali. Danniya danniya abinda suka yi mana bisa hidda uranium wanda aka yi da.